Bayan manzon Allah ya ce nasiha ana yin ta ga annabi, sannan kuma sai ya ce ana yin nasiha ga shugabannin musulmai. Al-Imam Nawawi ya ce shugabannin musulmai kashi biyu ne. Na farko su ne sarakuna waɗanda suke riƙe da mukamai ko da ba ta sarauta ba. Al-khulafa wa ghayruhum mimman yaqumu bi amri al-muslimina min ashabil wilayati, wa hadha huwa al-mashhur. Fahimta mafi shahara a tsakanin malaman sunna ita ce shugabannin musulmai kashi na farko su ne waɗanda suke riƙe da mukamai na shugabanci. Sannan na biyu, annahum ulama uddini, malamai. Waɗannan mutane kashi biyu su ne shugabannin musulmai, wajibi ne ka gabatar da nasiha gare su. Allah shi ya haɗa su a aya guda, Suratul Mujadala. Ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu. Sai Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum, na farko kenan, wallazina utul ilma darajatin. Don haka da malamai da shugabanni, waɗannan su ne ake cewa shugabannin musulmai. Ya ce wa amman nasihatu li a'immatil muslimin, yadda ake nasiha ga shugabannin musulmai, fa mu'awanatuhum alal haqqi, idan sun fito da gaskiya ka goyi bayanta, kada ka ƙi mutum ko da yana riƙe da gaskiya. Malami in ya faɗi gaskiya kana tare da shi, in ya yi kuskure baka tare da shi. Shugaba ya faɗi gaskiya kana goya masa kuma kana taimaka masa akan wannan gaskiya, ya yi kuskure baka tare da shi a wannan guri. Domin Allah Maɗaukaki bai ba da damar a yi sakakkiyar biyayya ga wani ba in ban da manzon Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Wa tanbihuhum, ya zamanto kana musu matashiya, wa tadhkiruhum, kana tunatar da su, amma tunatar wannan ga shugabanni bi rifqin wa lutfin, zama an yi shi da sassauci, babu tsanantawa. Wa ilamuhum bima gafalu anhu, abin da shugaba ya rafkanu a kansa ka je ka sanar da shi. Walam yablughum min huquqil muslimin, saboda shugabanci yana da wahalan gaske. Ta yiwu shugaba ya yi sakaci ta wani sashi, kai kuma ka lura da wannan sashi, sai ka je ka tunatar da shi. Wa tarkul khuruj alaihim, sannan kada a musu tawaye. Wa ta'allufu qulubin nas li ta'atihim, a riƙa jawo hankalin mutane su yi wa shugabanni biyayya. Wannan ita ce nasiha ga shugabannin musulmai. Ka duba Fathul Bari, mujallar na farko, shafi na 138. An yi wa al-Imamu Malik tambaya, Allah ya ji kansa. Al-Imamu Malik bin Anas, shugaban mazhabar Malikiya. Wani ya tambaye shi, innaka tadkhulu ala sultan, gafata malam, kana shiga wurin sarkin nan, mutane na ganinka, kana shiga fadan sarki, kuma kai malami ne sananne fitacce a duniya. Wannan sarki da kake shiga gurinsa, wa hum yazlimuna wa yajuruna, an san su da zalunci, an san su da murɗiya. Yaya mutum mai daraja kamar ka zaka shiga wajen waɗannan? Sai al-Imam Malik ya ce, yarhamukallah, Allah shi maka rahama, idan ban shiga ba, fa aina takallumu bil haqq, to ina za a samu damar faɗin gaskiya? Ka duba Aljarh wa Ta'dil, littafin Ibnu Abi Hatim, mujallad na farko, shafi na 30. Aka masa tambaya, a ya'ti ar-rajulu ila sultani fa ya'iduhu, yanzu mutum zai iya tafiya ga shugaba ya masa wa'azi, wa yansahu lahu wa yandubuhu ila alkhairi, ya gabatar da nasiha ga shugaba, ya kwadaitar da shi akan aikata alkhairi. Faqala Imamu Malik ya ce, idza raja an yasma'a minhu, idan dai yana fatan sarkin zai saurare shi ko shugaban, to ya kamata ya je ya gabatar da nasiha gare shi. Wannan yana cikin littafin At-Tamhid na Ibnu Abdul Barri, mujallad na 21, shafi na 285. Kanu manta hadisin Abu Umama al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin ja'irin. Jihadi mafi daraja shine a faɗi kalmar gaskiya a wajen fanɗararren shugaba. Jihadi mafi daraja shine a faɗi kalma ta gaskiya a wajen fanɗararren shugaba. Hadisin Ibn Majah da riwaya ta al'imamu Ahmad da al'imamun Nasa'i, hadisi ingantacce. Sai dai ta'ammal fi qawlihi inda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jihadi mafi daraja shine a faɗi kalmar gaskiya a wajen fanɗararren shugaba, inda ashe ba nesa da shi ba ne, sai an zo kusa, fi hadaratihi wa amamihi wa fil khalwa, a keɓe da shugaba a faɗa mar gaskiya shine fassara ta inda ga ka gashi kake gaya masa gaskiya, ba wai kana nesa ba. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallad na 28, shafi na 390. Sheikhul Islam ya ce wali hada, a dalilin haka ne kana salaf, magabata malaman sunna na farko, kamar Al-Fudail bin Iyad, kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal, yaquluna, suke cewa law kana lana da'watun mustajaba la da'awna biha lis-sultan. Da dai muna da sanin addu'an da in mun yi Allah zai amsa. A ce mun san wata addu'a da lallai idan muka yi ta Allah zai karɓa. Al'imamu Ahmad bin Hanbal ya ce ba zan yi ta makaina ba. Al-Fudail bin Iyad shi ma ya ce ba zan yi wannan addu'a makaina ba, shugaba zan yi ma wannan addu'a. Me ya dalili? Saboda gyaruwarsa gyaruwa ce ta al'umma. Da dai a ce akwai wata addu'a guda da na sani, idan na roƙi Allah zai biya min nan take, wannan addu'a ba zan keɓe kaina da ita ba, shugaba zan yi ma. Allah shi samu gane. Abu Usman Ismailu Alwa'id, mai rasuwa hijira na da shekara 298, shekarunsa 1133 da mutuwa, Allah shi masa rahama. Ya ce fansah sultan, ka yi sarki nasiha, ka yi ma shugaba nasiha, wa akfir lahu min addu'a bi salahi war rashadi, sannan ka yawaita addu'a ga shugaba, Allah ya shirye shi, Allah ya gyara aikinsa, bil qawli wal amali wal hukmi, Allah ya daidaita harshe, bi ma'ana Allah ya daidaita maganar shugabanni, Allah ya gyara ayyukan shugabanni, Allah ya daidaita hukuncin shugabanni. Fa innahum idza salahu salahal ibadu bi salahihim. Saboda idan shugabanni suka gyaru, sai bayin Allah su gyaru a dalilin gyaruwan shugabanni. In shugabanni suka ɓace, sai ƙasa ta ɓace a dalilin ɓacin su. Wa iyyaka an tad'u alaihim bil la'ana. Malamin ya ce kar ka yadda ka tsine ma shugabanni. Idan ka tsine ma shugabanni, fa yazdadu sharran, za su ƙara yin sharri. Idan shugabanni suka ƙara sharri, wa yazdadal biladu alal muslimina bala'an, ƙasar za ta ƙara tsananin bala'i ga musulmai a dalilin addu'anka. Walakin ud'u lahum bitauba. A maimakon haka addu'anka ya zamanto ko da yaushe Allah ka nufi shugabanninmu da tuba. Idan Allah ya amshi wannan addu'a, fa yutraku sharru, kaga za a bar sharri. Fa yartafi'ul bala'u, idan aka bar sharri bala'i zai kau, domin dama dalilin zuwan bala'i ƙasa shine sharri, saboda shugabanni sun ɓaci. To idan kai musu addu'a Allah shi gyara al'amarinsu, idan suka gyara halinsu ƙasa sai ta gyaru, bala'i kuma sai ya kau. Ka duba littafin al-Imam al-Baihaqi, Shu'abul Iman, mujallad na 6, shafi na 26, zaka ga wannan magana. Don haka Ibnu Abdul Barri cikin At-Tamhid, bayan ya kawo maganar al-Imam Malik a mujallad na 21, shafi na 284, sai ya ce illam yakun yatamakkan nusha sultan, idan ba za ka iya zuwa gaban shugaba ka yi masa nasiha ba, in dai ba za ka iya zuwa gabansa ba, ta wannan nasiha ta faɗi a kanka. Ka'idar musulunci kenan, fasabru, abin da yake kanka shine na farko haƙuri, na biyu wa du'a'u, da kuma addu'a ga shugabanni. Wato wajibin da ke kanka shine ka je gurinsa ba daga nesa ba ka yi mai nasiha. Idan ba za ka iya isa gaban shugaban ba, saboda yana da wahala talaka ya iya isa gabansa, to abin da ke zama wajibi a kanka ba nasiha ba ce, haƙuri ne da kuma addu'a ga waɗannan shugabannin, in ji Ibnu Abdulbarri, ɗaya daga cikin sanannun malamai a tarihin musulunci, Allah ya masa rahama. Fa innahum kanu yanhauna an sabbil umara. Yace abin da yasa na ce maka in ba za ka iya zuwa gaban shugaba kamar nasiha ba, wajibin da ke kanka shine haƙuri da addu'a gare shi, saboda kaf sahabban Annabi Muhammad baki ɗaya almajiransu su ne tabi'ai, sannan almajiran almajiransu su ne tabi'in tabi'una, sun hana a zagi shugabanni.
Ba za ka taɓa samun sahabi wanda ke ba da damar a zagi shugaba ba. Idan ba za ka iya zuwa gabansa kamar nasiha ba, abin da ke zama wajibi a kanka shine haƙuri da kuma addu'a. Domin abin da kai baka iya gyarawa ba, akwai wanda ya fi ka wanda zai iya gyara shi, shine Allah. Ƙoƙarin da za ka yi shine addu'a: Allah ka shigo mana, ya Allah ka sanya mana taimakonka, Allah ka shigar da gudunmawarka gare mu wannan bala'i da ƙasa ta shiga ciki. Idan ka shigar da addu'a, wani talaka shi ma ya shigar da addu'a, a ce talakawan ƙasar nan kaf an koma ga Allah Maɗaukaki, wallahi cikin lokaci kaɗan Allah zai gyara al'amarinsu. Don haka in baka iya isa gaban shugaba ka yi masa nasiha ba, wajibin da ke kanka shi ne haƙuri da kuma du'a'i. Abdullahi bin Abbas yana cikin sahabban manzon Allah. Ibnu Abdulbarri ya ce wannan ita ce fahimtar sahabbai, babu kyau a zagi shugaba, babu kyau a ɓata shugaba. Kuma ya ce wannan ita ce fahimtar sahabban Annabi Muhammad. Ga Abdullahi bin Abbas ake masa tambaya: hal unkiru alal imami ilnan, shin daidai ne in fito a fili a gaban jama'a in nuna kyamata ta ga abin da shugaba ke min? Faƙala la. Abdullahi bin Abbas, sahabin manzon Allah, ya ce sam, ba daidai ba ne ka fito jikin jama'a kana aibanta shugaba, ba daidai ba ne. Bal darihi bi zalika sirran, ya ce idan kana da wata magana akan shugaba, yi ƙoƙari ka neme shi a ɓoye ku yi maganan nan kai da shi. Aka masa tambaya, wasu ila an amri sultan bil ma'ruf, idan na tafi in yi ma shugaba wa'azi, in faɗa mar gaskiya, wa nahyi anil munkar, in hana shugaba aikata abu wanda yake mara kyau, idan na samu dama, wannan yana zama wajibi a kaina? Sai ya ce masa in kunta fa'ilan wala budda, in ya zama tilas sai ka isa gare shi, babu laifi, amma Allah bai tilasta maka isa gare shi ɗin ba, tunda akwai wata dama da aka baka na haƙuri da addu'a. Idan kuwa za ka iya isa, to tabbata maganar da za ka yi ma shugaba fa fi ma bainaka wa bainahu, daga kai sai shi, babu na ukun ku sai Allah. Kar ka yadda ka gabatar da nasihan nan gare shi a cikin jama'a. Wannan maganar ma tana cikin Jami'ul Ulum, littafin Ibn Rajab, ka duba sharhin wannan hadisin na addinin nasiha. Me ya dalili? Me yasa sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai da tabi'in tabi'ai ba su yadda a fito cikin jama'a a yi ma shugaba gyara ba? Saboda hadisin Annabi Muhammad. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, man arada an yansaha li sultanin bi amrin, wanda ke da buƙatar ya gabatar da nasiha ga wani shugaba, fala yubdi lahu alaniyatan, kada ya bayyana masa wannan nasiha a gaban jama'a. In ji wa? In ji manzon Allah. Sahabbai kuwa ba sa ƙetare maganar Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce wanda ke da buƙatar gabatar da nasiha ga shugaba, to kar ya bayyana ta a gaban jama'a. Walakin liya akhudhu bi yadihi. Manzon Allah ya ce ya je ya kama hannunsa. Wannan magana ce da take nuna maka hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da hikima wajen karantar da mutane. Maimakon manzon Allah ya ce a ɓoye, sai ya ce ka kama hannunsa. Ashe kaga ka iya isa gabansa kenan, ba wai kana nesa da shi ba. Walakin li ya'khudhu bi yadihi fa yakhlu bihi, ya keɓe da shugaban, sannan ya faɗa masa wannan nasihar, in ji manzon Allah. Fa in qabila minhu fa dhaka, idan shugaban ya karɓa to tubarkalla, in ji manzon Allah. Wa illa, idan shugaban ya ƙi ɗaukan nasihan, qad addallazi alaihi lahu. Manzon Allah ya ce kai dai ka riga ka saukar da farillanka. Wannan hadisin yana cikin al-Musnad, littafin al-Imam Ahmad, da Kitabu Sunna, littafin Ibn Abi Asim, hadisi na 1098, da kuma littafin al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim, yana cikin as-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Muhammad Nasiruddin al-Albani ya inganta hadisin a cikin Zilalul Janna fi Takhrij Sunna, mujallad na 2, shafi na 508. Kaga kenan an samu nassi daga bakin fiyayyen halittu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yanda ake gabatar da nasiha ga shugaba ba a gaban jama'a ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙyale wata maganarsa ba Sai da yayi bayanin ta ga al'ummarsa kafin ya bar duniya. Don haka komai a fili yake. Yaya ake nasiha ga shugabanni? Annabi ya karantar da mu, man arada an yansaha li sultanin bi amrin fala yubdi lahu alaniya. Wanda duk yake da buƙatar ya gabatar da nasiha ga shugaba, to fa kar ya fito da ita a gaban jama'a, ya keɓe da shi. Ka duba Sahihul Bukhari. Sahabbai sun yi kyakkyawar fahimtar maganar Annabi. A zamanin Sayyidina Usman akwai hadisin Ubaidullah bin Khiyar, yana Sahihul Bukhari. Ubaidullah bin Khiyar tabi'i ne, ya ce ataitu Usama bin Zaidin, na taho ga Usama bin Zaidin. Usama bin Zaid ya girma a hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana da rai zamanin Sayyiduna Usman. Lokacin da al'amarin musulunci, al'amarin musulmai ya rikice a zamanin Sayyiduna Usman, rigingimu suka nemi tasowa. Ubaidullah bin Khiyar ya ce na tafi na samu Usama bin Zaidi, sahabin Annabi Muhammad, na ce masa alatan saha Usman Ibn Affan, yanzu ba za ka je ka yi nasiha ga Sayyiduna Usman ba? Shi ne shugaban musulmai a wannan zamani. Ba za ka je ka gabatar da nasiha gare shi ba? Tabi'i ne yake gaya ma sahabi, yake ce masa ba za ka je ka yi nasiha ga shugaban musulmai na duniya ba, irin wannan hali da al'umma suka shiga? Sai Usama ya ce masa hal tazunnu anni la unasihuhu illa amamakum? Yanzu kai kana tamanin ba zan yi ma shugabanmu nasiha ba sai a gabanku kenan? Sai a gabanku zan gabatar da nasiha kafin ku yadda ina yin nasiha? Ya ce wallahi laqad nasahtuhu fi ma baini wa bainahu, wallahi na yi ma Sayyiduna Usman nasiha tsakanina da shi, babu na ukun mu sai Allah. Walam akun li aftaha baban li sharri, ni ba zan zama mutumin farko da zai buɗe ƙofar sharri ba. Akunu ana awwalu man fatahahu, ya zamanto ni ne mutum na farko wanda zai buɗe ƙofar sharri. Yace ba ni ba, ba zai yiwu ba, ai na riga na gabatar da nasihar gare shi tsakanina da shi. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari da ma Sahihu Muslim. Ibn Hajar da yake sharhin hadisin Fathul Bari, mujallal na 13, shafi na 57, ya ce muradu Usama annahu la yaftahu babal mujahara. Abinda Usama yake nufi shine ni ba zan zama ni ne mutum na farko wanda zai buɗe ƙofar yi ma shugabanni nasiha a gaban jama'a ba, ya zama ni ne na farko wanda zan yi. Kaga kenan ashe sahabbai gaba ɗaya ba sa yi a fito gaban jama'a a ce ana gabatar da nasiha ga shugaba, sahabbai ba su yi. Shi yasa Usama ya ce ba zan zama ni ne mutum na farko da zan buɗe ƙofar sharri ba, in ji Ibn Hajar, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Me yasa? Lima yukhsha min aqibati zalika, saboda abin da ake tsoro ƙarshen al'amarin yanda zai zama idan malami zai taho cikin jama'a zai ringa yin nasiha ga shugaba, to ƙarshen al'amarin ba zai haifar da alheri ba. Bal ya talattafu bihi, kamata yayi ya zamanto yana tausasawa gare shi, wa yansahahu sirran, ya gabatar da nasiha ga shugaba a ɓoye. Fadhalika ajdaru bil qabul. Ibn Hajar ya ce wannan nasiha ita ce mafi sauƙin a ɗauka fiye da nasihar da za a yi ta akan mimbari a cikin jama'a. Kuma haka nan al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin al-Mufhim sharh sahihi Muslim, mujallal na 6, shafi na 619. Al-Imam al-Qurtubi ya ce ya'ani annahu kana yatajannabu kalamahu bi hadaratin nasi. Usama yana nufin ya nisantar da gabatar da nasiharsa ga Sayyiduna Usman a cikin jama'a. Wa yukallimuhu idza khala bihi, ya fifita yayi magana ga Sayyiduna Usman in ya keɓe da shi. Sai al-Imam al-Qurtubi ya ce wa hakaza yajibu an yu'atiba al-kubara wa ru'asa. Al-Imam al-Qurtubi ya ce haka yake zama wajibi in dai za a yi ma shugabanni fada, in dai za a yi ma shugabanni nasiha, wajibi ne a keɓe da su. Yu'azzamuna fil mala, idan an zo cikin jama'a a ɗaukaka su. Ibqa'an li hurmatihim, mai yasa? Saboda wannan shi zai tabbatar da mutuncin su. Wa yunsahuna fil khala, idan za a yi nasiha a keɓe da su. Ada'an lima yajibu min nusihim. Kaga nan an gabatar da wajibi da ke kan musulmi na yin nasiha ga shugabanni. Al-Imam al-Qurtubi, Ibn Hajar Waɗannan duka daɗaɗɗun malamai ne, Allah ya musu rahama. Wajibi ne a nisan da nasiha in dai nasihan nan ga shugaba ne cikin jama'a. Wannan ita ce aqidar ulama sunna tun daga kan sahabban Annabi Muhammad. Haka nan Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana da littafin da ake kira Mukhtasar Sahihi Muslim. Ka duba hadisin nan, addinin nasiha, yayi ma hadisin sharha, shafi na 335. Albani ya ce ya'ani al-mujahara bil inkari alal umara fil mala'i, yana nufin babu kyau a bayyana kyamatarwa ga wani aiki na shugaba, shugabanni ya zamanto an nuna kyamar wannan abin cikin jama'a. Li'anna fil inkari alaihim, saboda nuna musu kyama ɗin nan, gabatar da nasiha ga shugabanni a cikin jama'a jiharan, ma yukhsha aqibatuhu, ana tsoron ƙarshen sa ba zai zama yana da kyau ba. Sai Albani ya ce kamar tafaka fil inkari ala Usman jiharan id nasha'a anhu qatluhu. Abin da ya faru kenan a zamanin Sayyidina Usman, lokacin da wancan tabi'i Ubaidullah yake ce ma Usama bin Zaid, ka je ka yi nasiha ga Sayyidina Usman. Yace ai na masa nasiha tsakanina da shi a ɓoye. Shine Albani ya ce a wannan lokaci zamanin Sayyidina Usman, dalilin gabatar da nasiha ga shugaba a bayyane, a wannan lokaci aka samu ‘yan tawaye suka haɗa kansu, asali abin da ya kawo su shine su yi ma Sayyidina Usman nasiha. Ƙarshen al'amari ya kai ga an yanka Sayyiduna Usman. Don haka Albani yake cewa illar nasiha ga shugaba cikin jama'a kenan, domin labudda wannan nasiha za ta sanya ƙiyayyar shugaba a zuciyar masu sauraro, waɗanda suke sauraron nasihan nan. Ya danganci yadda malamin ya gabatar da nasiha. Wannan nasiha da malamin yake gabatarwa game da shugaba, a maimakon nasiha ta taimaka ma shugaban, babu mamaki shugaban ma bai samu labarin an yi nasiha gare shi ba, amma wannan nasiha sai ta daɗa haifar da ƙiyayya ga wannan shugaba cikin waɗanda suka saurari nasihan. Don haka maƙiyan shugaban nan sai su ƙaru, alhali kuma nasihar kama bata isa gare shi ba. Wannan abu shi ya faru zamanin Sayyiduna Usman. Jama'a sun fito da nufin gabatar da nasiha gare shi. A irin wannan tafiya aka samu ɓata gari, wanda cikin haka ne aka kai ga kisan Sayyiduna Usman, Allah shi kara masa yarda. Al-Imam Shaukani a littafinsa As-Sailul Jirar, mujallad na 4, shafi na 556. Al-Imam Shaukani ya ce yanbaghi liman zahara lahu galatul Imam, wanda duk ya ga kuskuren shugaba fi ba'd masaili, a wasu mas'aloli na shugabancin wannan mutumin, yanbaghi lahu an yunasihahu, ya kamata ya gabatar da nasiha ga shugaban, amma kuma wala yuzhiru shana'ata alaihi ala ru'usil ashhad, kada ya bayyana aibun wannan shugaban a cikin jama'a. Bal kama warada fil hadisi, yayi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi ya ce an ya akuza biyadihi, ya je ya kama hannun shugaba ɗin, wa ya bihi, ya keɓe da shugaban, wa yubzilu lahu nasiha, ya gabatar da nasihan nan ga shugaba. Wala yadhullu sultan Allah. Al-imam Shaukani ya ce kar ka yadda ka wulaƙanta shugaban da Allah ya ɗora, kar ka yadda, domin Allah ya sani za a samu miyagun shugabanni. Har ma Annabi ya faɗa yana cewa akhwaf ma akhafu alaikum al'a'immatal mudillin, abin da na fi jin tsoronsa gare ku bayan tafiyata ita ce haɗarin miyagun shugabanni. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu fitinar da za su samu a tsawon tarihi bayan tafiyar manzon Allah kamar bala'in da zai same su a ƙarƙashin mugun shugabancin musulmai. Annabi ya sani kuma ya hanga ya faɗa. Kaga Allah ya sani za mu samu miyagun shugabanni, amma duk da haka Allah Maɗaukaki ya wajabta mana biyayya gare su, malam ya amuru bi ma'siyatillah. To tun da Allah Maɗaukaki shi ya bashi iko, ya naɗa shi, ya bashi shugabanci, ya ce a kul ka wulaƙanta shi, idan ka saba haka to babu shakka ka kauce ma sunnar Manzon Allah. Wannan magana ce ta al-Imam Shaukani, tana cikin As-Sailul Jarrar, mujallad na 4, shafi na 556.
Haka nan Bin Baz, Allah ya ji kansa, wani malami fitacce na Saudiya, wani littafin da ake kira Hukukun Ra'i war Ra'iyya, hakkokin talakawa da shugaba, sunan littafin kenan. Littafi ne da ke bayanin yadda ake gudanar da shugabanci a sunnar Annabi Muhammad. A shafi na 27 ya ce laisa min manhaji salafi, baya daga tafarkin salaf. In aka ce salaf ana nufin sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'in tabi'ai, ba tsarin su ba ne at-tashhiru bi uyubil wulati. Mutum ya shahara shi babu abin da ke faɗakarwa ga mutane shine faɗan illolin shugabanni. Malamin da duk ya zama salon wa'azinsa kenan, ya tabbata wa'azinsa ya kauce ma sunnar Manzon Allah. At-tashhiru bi shugabanni da ɓata su gaban jama'a baya ƙara ma al'umma ci gaba face daɗin watsewa, domin shugabannin nan suna daɗa samun maƙiya, shugabannin nan suna daɗa samun masu musu miyagun addu'a, kaga shugabannin suna daɗa baƙin jini ga jama'a, don haka shugabancinsu yana daɗa ɓaci, albarkansa yana daɗa naƙasa. Wa adamu sam'i wa ta'atu fil ma'ruf, sannan wajen biyayya ana samun naƙasa ta sashin talakawa a dalilin ire-iren waɗannan wa'azi. Fi ma bainahum wa bainas sultan. Walakin tariqatal muttaba'a inda salafi, Bin Baz ya ce ainihi tafarkin da ake bi a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin tabi'ai, tabi'u tabi'ina, an-nasihatu fi ma bainahum wa bainas sultan. Shine ayi nasiha tsakaninka da shugaba, na ukun ku shine Allah. Idan baka iyawa fa, wal kitabatu ilaihi, rubuta takarda ka bashi. Idan baka iyawa fa, awul ittisalu bil ulama alladhina yattasiluna bihi. Kai ba za ka iya isa ga shugaban ba, baka iya rubuta takarda ka aika ta isa ga shugaban, kuma kai kana da buƙatar wata hanya na isar da nasiha ga shugaban. Sai ya ce to ka isa ga wani malami da ka san shi yana kusa da shugaban, ka gabatar da nasihar ka ga wannan malamin, in ya kai shi da Allah, in bai kai ba shi da Allah. Wannan ita ce hanyar nasiha a zamanin sahabban manzon Allah. Hatta yuwajjaha ila alkhair. Wa inkarul munkar yakunu min duni zikril fa'il. Amma ana wa'azi ko zamanin sahabbai, idan za a kyamaci wani aiki ba a kiran suna. Fayunkiru zina wa yunkiru al-khamra wa yunkiru riba min duni zikri man fa'alahu. Za ka yi wa'azi akan zina, to iyaka wa'azinka akan zina, babu kiran suna. Za ka yi wa'azi akan shan giya, iyakar wa'azinka akan shan giya, babu kama suna. Za ka yi wa'azi akan cin riba, to iyakar wa'azinka ya tsaya akan riba, ga illolin riba, ga makomar mai cin riba, babu maganar kiran sunan wani wanda ke cin riba. Wannan shi ne tafarkin sahabban Annabi Muhammad. Wa yakfi inkarul ma'asi wa tahziru minha min ghairi zikiri anna fulanan yaf'aluha. In kai wa'azi, jama'a ku daina zina saboda ga illolinta kowa ya sani. Jama'a ku daina zalunci saboda ga illolinta kowa ya sani. Jama'a ku daina murɗiya saboda ga illolinta kowa ya sani. Ba sai ka ce shugabanmu an san shi da murɗiya ba, kaga nan kuma ka ayyana wani. Wannan shine abin da ya kauce mu tafarkin salafus salih, la Hakim wala gairu Hakim. Ba daidai ba ne ka kira sunan wani a lokacin da kake gabatar da nasiha. Don haka yasa malaman suke cewa zanga-zanga da abin da ake ce ma jerin gwano gaba ɗayansu ba tafarkin salafus salih ba ne, ba hanyoyin gyara ba ne a sunnar Annabi Muhammad. Mutane su shirya zanga-zanga wai saboda su nuna wa duniya wata damuwar da suke da ita, ko saboda su nuna wa shugaba ga wani hali da suka shiga, wannan tsarin bai dace da tafarkin salafus salihi ba. Domin a irin wannan tafiya ana samun ɓata gari. Babu mamaki ku da kuka shirya a yi, za mu gangara daga wannan titi zuwa ƙofan 'yan majalisu, mu ɗauki kwalaye, saboda mu nuna wa mutane ƙasar nan yanzu babu tsaro, shugabanni su gani saboda ba su jin kira. Sai aka rubuta a kwali aka kama tafiya, mu muna da kyakkyawar manufa. To akwai wanda ke neman wata dama da zai ci mutuncin wani ya rasa. Akwai wanda ke neman wata dama da zai ƙona motar wani ya rasa.
Akwai wanda ke neman wata dama da zai samu kuɗi cikin hanya gajeruwa ya rasa, sai ga wata dama ta samu gare shi, sai ya faɗa tawagarku. Kuna cikin tafiya, ku juya sai ku ga wuta ta tashi. Ya akai? Ai abokan tafiyar ku ne suka kunna ma wani guri wuta. Man dalla ala khairin, ko mu ɗauko nasi, addallu ala alkhairi kafa'ilihi, wanda duk ya jagoranci alkhairi yana daidai da wanda ya aikata shi, wanda ko ya jagoranci sharri yana samun kaso a wannan sharri da aka aikata. Allah shi kare mu. Don haka malamai ba su yadda da tsari na zanga-zanga ba, ba su yadda da tsari na jan jerin gwano ba, ko abin da ake cewa muzahara. Ka duba Fatawa Bin Baz, mujallar na 8, shafi na 248.